Dangane da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, a ci gaba da gumurzu da ake yi a Gabas ta Tsakiya. A yanzu haka jama'a, abin da yake faruwa a yanzu haka game da mashigar Hormuz, a yanzu haka ƙasar Iran ta sami nasarar samun lasisin kula da mashigar Hormuz kamar yacce a baya take ta yaƙi akan haka. Yanzu haka dai abin nufi, Iran za ta dinga karɓar kuɗaɗen haraji na jiragen dakon kaya na duniya da suke wucewa ta mashigar Hormuz. Yanzu haka mashigar Hormuz ta tabbata ta dawo hannun wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci dumu-dumu. Sakamakon jajircewa da tsayawa tsayin daka da nuna rashin tsoro da wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ta yi a kan mashigar Hormuz, yanzu haka ta samu nasara. Ta samu nasara a kan yaƙin da take na lalle lalle sai ta mallaki wannan mashiga na Hormuz, ta samu matsala. Ta samu nasara. Duk da irin, jama'a ku duba, duk da irin barazana da waccan ƙasa ta Amurka take wa wannan Jamhuriyar Musulunci, Trump ya sha faɗi idan ba su buɗe mashigar ruwan nan ba, za su yi raga-raga da ƙasarsu, za su yi flat, za su shafe ƙasarsu daga doron ƙasa, za su yi musu kaza-kaza, za a turo manya-manyan jiragen yaƙi su yi kaza-kaza, za a yi kaza-kaza, za a yi kaza-kaza idan ba su buɗe mashigar Hormuz ɗin nan ba. Zai yi magana da ƙasashen NATO su samu haɗakar gwiwa a zo a farma wajen, a fatattake su, a fatattaki ƙasarsu. Babu irin maganganun da Trump bai yi ba akan mashigar Hormuz ɗin nan. Amma duk da haka ƙasar Iran ta yi kunnen uwar shegu, ta ce duk abin da za a yi, ba za su bar mu, ba za su buɗe mashigar Hormuz ba, ba za su ba da dama akan mashigar Hormuz ba. Mashigar Hormuz tasu ce da su da Oman. Dole su ne suke da haƙƙin sai abin da suka ce za su ce akan wannan mashiga. To da sakamakon wannan tsayawa tsayin daka da suka yi, yanzu ƙarshe Trump ya yadda da cewa su mallaki mashigar Hormuz. Yanzu abin da yake faruwa kenan. Wannan nasara da Iran ta samu akan wannan waje, wallahi ba ƙaramin nasara ba ce ba. Duk irin takunkumin da za a sa wa Iran, matuƙar wannan mashigar Hormuz ɗin za ta zamo mallakinta, za ta dinga karɓar kuɗin haraji, ba ƙaramin kuɗaɗen shiga za su samu a ƙasarsu ba. A rana jiragen dakon kayayyaki na duniya nawa ne suke shigewa ta wannan mashigar? Sannan kuma dala nawa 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 kowane jirgi zai bayar? Kun gani? To idan aka duba za a ga ba ƙaramin nasara da iya kuɗin da ake wucewa ta wannan mashigar gaba ɗaya, Iran za ta iya samun abin da za ta gina ƙasar ta yacce ya kamata. Duk irin takunkumin da aka sa mata, ko da aka sa mata takunkumi a baya, ƙasar China da Rasha su ne suke iya tsaya suna hada-hadar kasuwanci da ita, kuma a haka sama da shekara 40 da sa mata takunkumin, a haka bata gaza ba, bata durƙushe ba, ta ci gaba da gina kanta. To yanzu kaga kun ga ga mashigar Hormuz ta dawo hannunsu, za su dinga karɓar harajin da suka saba, ba ƙaramin kuɗaɗe za su samu ba. Ita fa mashigar Hormuz gaba ɗaya shige da ficen da ake yi na dakon kayayyakin jiragen da suke ɗauko dako na kayayyakin kasuwanci na duniya gaba ɗaya. Wannan mashiga fa ta innan kaso 25% ta nan suke wucewa. To ku duba girman duniya gaba ɗaya, kun ga ya zamana kaso 1 cikin 4 na duk zirga-zirgar da za ake yi ta hanyar jirgin ruwa ta duniya, ta wannan mashigar za ta wuce. To wannan kaso 1 cikin huɗun fa, Jamhuriyar Musulunci za ta dinga karɓar harajin kowane jirgi idan ya wuce ta nan. Kun ga wannan ba ƙaramar nasara ta samu ba. Saboda haka shi ya zama na dama mutum akan wato 'yancinsa, Ya yi ƙoƙari ya jajirce. In dai ka jajirce, to da sannu za ka samu nasara. To wannan nasara ce ta zo wa Iran ta sakamakon rashin tsoro da ta nuna da jajircewa da ta yi. Kuma dama an ce matsoraci baya zama gwani, ko wane ne ko ɗan wane ne shi. Idan akan gaskiyarka za ka cire tsoro ka jajirce, to za ka samu nasara. To wannan ɗaya daga cikin matakin nasara da wannan ƙasa ta samu kenan. Allah ya ci gaba da bada nasara, ya ci gaba da bada nasara. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da sauran masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum. Za ku ji ƙarin bayani akan abubuwan da duk suke faruwa.
Wato jama'a, ta kai ta kawo fa, sojojin Bani Yahudu, wato ƙasar mamaya, sun rasa inda za su sa kansu a yanzu. Inda suke wa yaƙin ma suke ƙoƙarin su kare din ma, su kansu 'yan ƙasar ba sa son su, jifan suke idan suka shiga cikin gari. Barantana kuma an kai su filin yaƙi. A ɗazu-ɗazun na aka hango wani faifayin sojojin dakarun mamaya inda suka shigo ta cikin wasu garuruwa, in ta cikin gari, tsakiyar gari, inda za ku ga al'ummar, za ku ga jama'a, wato Yahudawa, suna bin su, suna jifan su, suna ce musu kafirai, ba ku da, wato kafirai, ba kwa son zaman lafiya, kuna jawowa kullum ana kashe mu, kun hana mu zauna lafiya, sannan kun ki ku bari ƙasa a yi zaɓe mu kawo wanda zai yantar mana da ƙasar mu. Mu dama mun tabbatar da cewa ba za ta yantu ba, amma dai abin da suka faɗa ɗin shine muka zo mu gaya muku. Suna jifan su, suna dukan su, a ƙarshe dai sojojin nan ta kan suka yi. Wannan kaɗan daga cikin abin da yake faruwa da su a cikin gida fa. A yanzu haka ba su isa su ɗauki ayarin motoci ko kuma ta kafa su shiga cikin gari ba, ko kuma hanya ta biyo da su ta wani gari, sai kaga ana jifan su kamar yadda 'yan gas suke jifan su, inda suka ce ba abin da kuka iya in ban da zalunci. Wa'annan sojojin, wannan mutanen gari ne suke faɗa fa, civilian ne suke faɗa, suka ce ba ku iya komai ba sai zalunci, saboda mu yanzu mun riga mun gano ku mugayen azzalumai ne, ba za ku iya kare kanku ba ma barantana ku kare kanku, ba za ku iya kare kanku ba ma barantana ku kare mu. Kun je kun sa mu cikin masifa, kullum kun hana mu kwanciyar hankali, kun hana mu ƙasar mu ta zauna lafiya. Amma idan wajen zalunci ne, kun iya ku je Gaza ku kama wanda kuke so, ku kashe wanda kuke so, amma ba ku iya ku kai hari wajen mazaje ba, wajen fito na fito, sai kun ga kuna guduwa, kuna cewa ba kwa son yaƙi, kuna ajiye yaƙi. Sannan mu kanmu kun kasa kare mu, kuma kun ƙi bari ƙasar mu ta zauna lafiya. Ana bin su, ana jifan su, ana jifan su, sun rasa yanda za su yi. A yanzu dai za a iya cewa an gane sojojin ƙasar mamaya ga baki ɗaya a yanzu ta rasa gane kanta. A waje ba farin jini da ita ba, a cikin gida ba farin jini da ita ba, sannan zaluncinta ya fito ƙuru-ƙuru. Su kansu 'yan ƙasar ba sa san abin, amma an sa su dole ne sun yi. Suna cewa ku zauna lafiya, a yi zaɓe, mu zaɓi wanda zai kawo mana zaman lafiya, a zauna lafiya a cikin aminci. Kuma mun san da wannan ba zai taɓa faruwa ba. Yanzu dai gashi nan kuna gani, duk inda suka bi abin da ake musu kenan. Duk inda kuka bi abin da ake musu kenan. A yanzu ta kai ta kawo sojojin ƙasar mamaya idan za a ɗauke su yaƙi, idan aka ce musu Labanan ne, wallahi ba sa tafiya. Daga masu kashe kansu, kaga duk abin da za ga soja ya sha fauzin ya mutu ko ya harba kansa, ko kuma daga masu ajiye kaki sai masu kashe kansu. Amma idan aka ce za a tafi kudancin Jordan ne, ko kuma za a shiga Falastin ne, da gudu za ku ga suna tafiya, ko kuma za a shiga Iraki ne, da gudu za ku ga ana tafiya. Saboda me? Saboda wajen sun san da cewa yana da aminci, ba wasu ba sai riga sun kakkance wajen, su suke da yaƙi a gurin, za su iya kashewa ba abin da za a yi, za su iya rusa gidaje ba abin da za a yi, kuma sannan sun tabbatar da cewa babu wasu wanda za su kawo musu hare-hare, babu 'yan taurin kai wanda za su kawo musu hare-hare. Amma daga zaran an ce Lebanon, zaran an ce Jamhuriyar Musulunci, zaran an ce Iraki, za ku ga ba sa so. Kuma 'yan ƙasar sun gano cewa ba za su iya kare kansu ba, barantana ma su kare su. Ba za su iya kare kansu ba. Sojojin da ake cewa sun fi kowane sojoji daraja, barantana su kare kansu. Yanzu haka kuka suke yi, sun ƙi barin su zauna lafiya, kuma sannan sun ƙi kare, sun ƙi kare kasarsu. Hare-harensu da wato da makamansu bai daɗaɗawa a ƙasar amfanin komai ba. Yau Jamhuriyar Musulunci idan ta ga dama, dugu-dugu za ta yi da ƙasar. Yanzu halin da suke ciki kenan, sun rasa yadda za su sa kansu. Amma idan aka zo ɓangaren waɗanda aka zalunta, aka tattake su, aka hana su komai, aka haɗa da munafukan makota wanda suka hana su komai, sai kaga da gudu suna tafiya, da gudu suna tafiya. Amma idan aka ce wajen hare-hare ne, ko kuma za a ka ƙasar hare-hare, da su da 'yan ƙasar gabaki ɗaya ko kuwa shiga rami suke yi. Asirin su ya tone yanzu. Duk wannan abin da kuke gani a baya famfama ne, babu abin da suka iya, matsorata ne, ba su iya komai ba sai zalunci, sai dai wanda suka tabbatar da cewa sun tauye, sannan za su zalunce shi. To Allah ya sa mu.
CENTCOM Commander ya tura saƙonni wa sojoji manya-manya a Gabas Tsakiya, yana neman ra'ayinsu yadda za su yi nasara a kan Iran. Ya ce dabaru duk ya ƙare, duk wani option nasu ya ƙare, duk wani Yanda za su yi nasara akan Iran ya ƙare. Suna neman shawara wa manya-manyan sojoji su ba su shawara yanda za su yi nasara akan ƙasan Iran. Kowa ya ba da ra'ayinsa, kowa ya ba da shawara. Wayansu sojoji da ke cikinsu wanda ba su ambato sunansu ba sun nuna cewa wannan abun mamaki ne, ba su taɓa ganin irin wannan abun ya faru ba. A ce ana tura musu email saƙonni ana neman ra'ayinsu yanda za a yi nasara akan ƙasan Iran. Saboda duk wani dabara, duk wani option ya ƙare, sun gaji. Duk yanda za su yi su ga cewa sun yi nasara a ƙasan Iran ya ƙare, ba yanda kuma za su yi. Dabarun CIA ya ƙare, general na sojoji ya ƙare, Strait of Hormuz har yanzu is closed. Wato suka ce they are looking for creative ways and unconventional ways to win the war. Me suke nufi da unconventional ways? Unconventional ways shine wai yanzu suna so su rely on resistance groups, wato suna so su yi amfani, kamar yadda na gaya muku wannan groups. Suna so su yi amfani da tactics guda uku ne. Na farko, suna so su yi using conventional way, shine guerrilla war, shine kwanton ɓauna. Ka je ka ɓuya, ka laɓe, in abokin gabanka ya zo ka buɗe mishi wuta. Wato hitting and run, ka kai hari ka gudu. Sannan sun ce za su yi amfani da intelligence and espionage. Wato suna so su yi amfani da intelligence groups, that is espionage shine leƙen asiri. Wato za su yi amfani da resistance groups, kamar yadda na gaya muku cewa harin nan da ƙasan Iran suka kai a Iraki, a Kurdish region, wayannan mutanen suke so su yi amfani da su, suna gathering musu intelligence, wato masaniya, suna samun wani bayanan sirri suna gaya musu, su kuma suna amfani da su suna kai hari. Suka ce duk wani dabarunsu da tactics ɗinsu duk ya ƙare, su za su ringa amfani da wayannan group. Intelligence and espionage shine za su ringa amfani da shi. So yanzu dabara ya ƙare, duk wani hanyar da za su yi amfani da shi su yaƙi ƙasan Iran, duk wani dabara ya ƙare, sun gaji. Iran sun riga da sun fahimci yanda Amerika suke yaƙi. Iran sun fahimci yanda Amerika suke yaƙi. Amerika suna yaƙi, suna amfani da resistance groups wanda za su yaƙe ku. Amerika suna amfani da sansanin soja, duk wani sansanin sojanta na ƙasar Amerika Iran ta destroying ɗin shi. Duk wani patrol radar system Iran ta yi destroying ɗin shi. In fact, sojoji in sun ga build up na sojoji sun fara gathering, sun ga cewa sun ga danger, Iran maza maza suke kai hari, kamar yadda suka kai hari a Kuwait. So Iran ta gagara barin Amerika ma ta sha iska a wannan Gabas ta Tsakiya. Duk inda Amerika take, duk wani inda military equipment, military barrack, duk inda ta ga danger, Iran ba ta wasa wurin destroying ɗin wannan danger. So yanzu dabarunsu ya ƙare, shi yasa CENTCOM commander Brad Cooper yake tura saƙonni wa sojojinsa, yana neman ra'ayinsu, yana neman shawara yadda za su yi nasara akan ƙasan Iran, saboda dabaru ya gaji, sun gaji, dabaru ya ƙare, sun rasa yadda za su yi defeating ɗin ƙasan Iran. Sannan sun ce za su yi amfani da propaganda kamar yadda suke amfani da shi propaganda. Propaganda shine wurin tsorata civilians cewa su ji tsoro cewa za su yi nasara, za su shigo ƙasan, a'a, za su murƙushe, irin kamar yadda Donald Trump ya yi amfani da shi a shekaran jiya cewa za su kai harin da ba su taɓa kaiwa tun bayan yaƙin duniya na biyu. Duk wannan propaganda ne, baki ne, magana ne a baki ka tsorata a yi nasara a kanka. This is psychological warfare da suke amfani da shi a da, amma yanzu baya tasiri. Ƙasan Iran sun riga da sun yi dismantle ɗin wannan dabarun tactics, sun rushe duk wani tactics da Amerika suke amfani da shi na yaƙi. Propaganda baya tasiri, yaɗa jita-jita, tsorata ni, military barazana da tsorata ni in yi abin da nake so baya tasiri. Espionage intelligence, gathering ɗin, yi amfani da informant, you understand, su ringa gathering ɗin information. Ƙasan Iran sun yi tackling ɗin wannan, saboda akwai wani special force wanda suke bi duk masu leƙen asiri ana kama su, kuma an kama ka ana yanke hukuncin kisa ne, za a yanke maka hukuncin kisa, ko wata ba za ka yi ba, za a je a rataye ka. So kaga wani zai ji tsoro, it serve as a deterrent to others, cewa wani zai ji tsoro yin irin makamancin haka. So kaga an yi tackling ɗin wannan resistance groups, an je an kashe su, an kama leaders nasu, sansanin soja an rushe shi. Duk wani dabaran da America suke amfani da shi baya tasiri yanzu. Shi yasa Iran, they are ready for them, ba sa tsoron America because they know how to defeat America very easily. Allah sa mu dace. Satin da ya gabata, shugaban Catholic Bishop na Najeriya Onaiyekan ya, wato an gayyace sa fadan shugaban ƙasa, inda ya gaya wa shugaban ƙasa gaskiyan da ba a taɓa gaya masa ba. Shugaban ƙasa bai ji daɗin wannan maganan ba. Ya yi magana akan abu uku. Na farko shine ya yi magana akan economic hardship.
Abubuwa, matsalolin da yake faruwa, talauci da yake faruwa a Najeriya, mutane suna fama da talauci. Ya magana da economic hardship, ana fama da talauci. Ya yi magana akan rashin tsaro, insecurity. Ya yi magana akan rashin tsaron da yake faruwa a Najeriya. Sannan kuma ya yi magana akan democracy. Ya yi magana a zaɓen 2027 da kuma gwamnatin nan tana so ta koma, ƙasar nan ya koma one party system. Shugaban ƙasa bai ji daɗin wannan maganan ba, saboda mutane da yawa ba sa iya gaya masa gaskiyan abin da yake faruwa a Najeriya. Amma gaskiya ya fito daga Bishop Onaiyekan, ya faɗi gaskiyan da ba kowa bane zai iya faɗin gaskiya. Shi kuma gaskiya abu ne mai ɗaci, abu ne kuma wanda idan ka karɓe shi yana da daɗi. Abin da Bishop Onaiyekan ya faɗi shine abin da 'yan Najeriya suke son shugabanni su karɓa, shugabanni, abin da malaman addinai 'yan Najeriya suke so su gaya wa shugabanni. Onaiyekan ya tashi ya yi jawabi a fadar shugaban ƙasa, inda ya gaya shugaban ƙasa abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Ya gaya masa gaskiyan da ba a taɓa gaya mishi ba. Shugaban ƙasa kuma bai yarda da abubuwan da ya gaya masa ba. Ya ce ba wai yana gaya masa wannan abun ba ne saboda yana so ya taimaki 'yan adawa su kada shi a zaɓen 2027. Ya ce ba haka ba ne, yana gaya masa gaskiyan, tsantsan gaskiyan abin da yake faruwa a Najeriya ne. Wato na san cewa za a gayyaci malaman addini Musulunci kamar yadda aka gayyaci Catholic bishops, wato bishop na addinin Christian inda aka gayyace su. Na san za a gayyaci malaman addinin Musulunci ma kamar yadda aka gayyace su. Ban san ranar da za a gayyace su ba, amma muna kira da malamanmu, musamman malaman arewacin Najeriya, duk lokacin da aka gayyace su fadan shugaban ƙasa, muna son yadda wannan bishop ɗin ya cire tsoro, ya cire duk abubuwan da zai faru, abubuwan da za a kalle sa, ya tuna bai tunanin cewa baya buƙatan komai a gun wannan gwamnatin, ya fito fili ya gaya wannan gwamnatin abubuwan da yake faruwa a Najeriya. So muna kiran malamanmu da muke ji da su, su ma su fito idan an gayyace su, su gaya wa shugaban ƙasa gaskiyan abin da yake faruwa, musamman abubuwan da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya. Kamar haka, rashin tsaro. Muna fama da rashin tsaro, hankalinmu a tashe, baka isa ka yi tafiya ba, kana cikin fargaba. Malamanmu su fito su faɗi abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya. Malamai su faɗi economic hardship, talaucin da ake fama da shi a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Malamai su fito fili su gaya wa shugaban ƙasa akan yunƙurin da yake yi na mai da wannan ƙasan ya koma one party system. Baya son opposition, yana ƙoƙari ya murƙushe opposition. Opposition, tunda mun yadda za mu yi tafiya irin na demokradiyya, to dole a bar demokradiyya ya prevail. Dole a yi tsari irin na demokradiyya, a bar kowane jam'iyya ba tare da an musguna mishi ko an ci mutuncin shi, kuma a tabbatar cewa zaɓen 2027 za a yi free and fair election, ba tare da zaɓe ne wanda za a zo a yi murɗiya wa 'yan Najeriya ba. Dole malamanmu su fito fili su gaya mishi, saboda shi gaskiya da yake ganin shi ana karɓa a gun kowa. Addinin Musulunci ne ya nuna mana cewa ka faɗi gaskiya ko a gun babanka ne ka gaya mishi gaskiya, ka gaya gaskiya ko babanka ne ya kama ka gaya mishi gaskiya. Kuma shi gaskiya ko a gun shaiɗan ne ya faɗi gaskiya, ka karɓi gaskiya. Kar malamanmu wayansu su je su ringa faɗin maganan cewa a'a, muna buƙatar filin da za mu gina makaranta, muna buƙatar filin da za mu gina islamiyya, muna da masallacin da ba mu ƙarasa ba, muna buƙatar kuɗi. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan idan kuka gaya masa, kun faɗi masa buƙata maslahanku ne, a'a, ba maslahan jama'a ba. Muna buƙatan a je a gaya masa maslahan majority na mutanen Najeriya, abin da yake faruwa, gaskiyan abin da yake faruwa, a fito a gaya masa. Wannan shi ne zai sa ya gane cewa lalle fa ga abin da yake faruwa a Najeriya. Akwai mutane da yawa da ba wai kuɗin da za ka ba su shine damuwansu ba, a'a, za su iya faɗin gaskiya a kanka ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba. Ya kamata malamanmu duk lokacin da aka ziyarce su, abin da muke buƙatan su fito fili kamar yadda wannan Bishop Onaiyekan ya cire tsoro, ya cire abubuwan da za a kalle sa, ya faɗi wa gwamnati gaskiya. Kun ga gaskiya ne, kowa ya ji daɗin abin da ya faɗi, kowa ya yaba masa saboda gaskiya ne, ba a duba shi, ana duba gaskiyan nan da ya faɗi. Mutane suna son gaskiya, don haka malamanmu muna kiransu su fito fili su gaya wa shugaban ƙasa gaskiya abin da yake faruwa a Najeriya.
Allah ya taimake mu, amin.